Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, shirin hukunce-hukunce a addini bisa koyarwar makarantar Ahlul Bait alaihi salam. A inda kamar kullum, kamar yadda aka saba, shiri ne dai na musamman wanda yake zuwar muku daga wannan tasha taku mai ɗimbin albarka, wato Alwilaya TV Hausa, a inda muke kasancewa tare da malaminmu kuma babban bakonmu, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullahi. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, su malam suna tare da mu kuma za mu gabatar da shi gare ku masu kallon masu girma. Mana assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Muna yi maku barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Barkan mu dai malam.
To sannan ku fa insha Allah.
Masha Allah, sannun ku.
Insha Allah. To masu kallon masu girma, insha Allah kamar yadda aka saba za mu shiga cikin shirin kai tsaye, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mutum daga farkon wannan shiri din har zuwa ƙarshen sa. To algafarta malam, a shirin da ya gabata, a sakamakon dai lokaci da ya kare mana, kun yi mana bayani akan bambanci tsakanin kumusi da kuma zakka kenan. To yanzu kuma insha Allah za mu so ku yi mana magana akan wato bambanci tsakanin kumusi da fai'u da amfani insha Allah. Da fatan za a ƙara yi mana bayani sosai, a ƙara warware mana abubuwa ɗin insha Allah.
Na'am.
Bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Muhammad, shirin da ya gabata, Tun dai da muka ɗauko wannan magana akan abin da ya shafi khumsi, mun yi magana akan abubuwa kamar haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abu na farko da muka fara yin bayani a kansa shine cewa khumsin nan wani haƙƙi ne na dukiya da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar manzansa annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya wajabtawa bayinsa ga duk wanda ya cika sharuɗa cewa wannan khumsi wajibi ya fitar da shi.
Haka ne. Haka.
Dalili na farko akan khumsi ba istinbadi zami ba, Abinda malamai suke kafa hujja da shi sunnatan wa shi'atan ita ce wannan aya ta wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil ila akhir al aya.
Na'am. Na'am.
Wanda mun bayani akan sabanin da malamai suka yi cewa wasu da yawa daga cikin malamai na makaranta ta Ahlus sunna sun tafi akan cewa ita wannan aya ghanimtum ɗinnan al-ghanima suka ce ta keɓanci abin da yake wato ganimar yaƙi.
Na'am. Na'am.
Lokacin da aka yi yaƙi da kafirai da musulmai, sai ka musulmai suka ci nasara suka ƙwace dukiya ta kafirai, to wannan suka ce ita ake ce mata ganima.
Na'am.
Wanda kuma mun ga abin da malamai suka yi bayani na makaranta ta Ahlul cewa ai a asali ma na lugha ta larabci, a asalin harshen larabci, ita ganima ba ta nufin dukiyar da aka karɓa a hannun kafirai.
Alaihi
A nan mun nuna littattafai na lugha mun karanta cewa ai alganimatu ko kuma alghunmu ko kuma alghanmu, suka ce asalin ma'anar yana nufin suka ce alghanamu, suka ce asalin ma'ana alghanamu tumakai awa da awakai.
Haka.
Sai suka ce ai idan mutum ya samu akuya ko awakai sai a ce igtanama, ya samu awakai.
Haka.
Wa min zalika ustu'milat al-kalima fi kulli ma yafuzu bihi al-insan. Da abin da mutum ya samu riba ya ribace shi, ya fa'idantu da shi, sai a ce igtanama. Har sai ake cewa igtanama al-fursata, ya yi amfani da ai intahazal fursata, ya amfani da dama.
Dama.
Sai ake amfani aka ce ai a harshen.
Na Larabci, idan aka ce alghunmu ko alghanimatu ko alghanmu, ana nufin alfawzu bi shay'i bila mashaqqa, mutum ya samu wani abu ba tare da wahala ba. Sai muka ce idan da ma za mu tsaya akan ayar Qur'ani kawai, to tana gaya mana ma'ana mai faɗi ce. Wato kamar wasu suna so su ce shi kuma nan bisa ayar Ƙur'ani ya keɓanci ganimar yaƙi. Mu kuma muna so mu ce a'a, khumusi bisa ayar Ƙur'ani ma'anarsa tana da faɗi, tana nufin duk ma abin da ka fa'idantu da shi sai ka fitar masa da khumusi. Illa iyaka sakamakon irin yanda muka ga fassara na manzo sallallahu alaihi wa sallama da kuma iyalan manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai suka gaya mana ai akwai wasu abubuwa da su ake fitarwa da khumusi. Inda har muka ga wata wato ainihin maganganu na cewa ashe waɗanda suke magana in dai ayar ƙur'ani ce aka dogara da ita, to babu wata ƙarina ko wani dalili da za a zo a ce khumusi ya keɓanci ganimar yaƙi ne. A'a, khumusi yana da ma'ana mai faɗi. Har muka ba da amsa akan maganar wani da ya zo yana cewa wai ai su 'yan Shi'a a gurinsu sun faɗaɗa ayar nan. La la ba wanda ya isa ya faɗaɗa ayar nan.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba haka ba? Ita a faɗaɗanta take ita wannan ayar.
Ba a soke ta zo ba.
Yauwa. Sannan ya ce a gurin 'yan Shi'a duk idan ka samu kowa in ya samu kuɗi, ya samu wani abu, sai ya je ya ba da khumusi akan ko me ka samu. Muka ce a nan ma gaskiyar magana ya jahilci shi'anci kuma ya jahilci hukuncin da ya zo afwan a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam cewa a'a, wasu abubuwa ne mun karanto su guda bakwai ne waɗanda ake fitar musu da khumusi. Sannan akwai wani abu muhimmi da muka karanto na wato riwayoyi na imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, inda suka yi magana cewa mun ga hadisi daga Imamu Sadiq, mun ga hadisi daga Imamu Bakir, shine cewa ai wannan khumusi da kuka gani Allah ta'ala ya baiwa Ahlul Baiti ai maimakon zakka ne. Sai yake cewa Allah ta'ala da ya hana, da ya haramta mana wato ainihin cin zakka, to sai yake cewa sai kuma sai ya sanya mana khumusi, sai ya zamanto cewa ya ba mu khumusi, sai ya zamanto mu maimakon khumusi, maimakon zakka, mu khumusi ne namu. Don haka yake magana na nuni akan wata ishara akan wata riwaya wacce Imam alaihi salatu wassalam yake cewa wannan aya da yake cewa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama ɗin nan, da yake cewa wal yatama ɗin nan, to al yatama ɗin nan Imam Sadiq alaihi salatu wassalam ya fassara shi da cewa ai mu Ahlul Bait mu ne al yatama ɗin nan.
Na'am.
Wato wannan yatama din shine aka ce har Imam yake cewa ai duk wanda ya ci wani abu daga cikin dukiyar maraya. Nan hadisi aka tambayi Imamu Bakir alaihi salatu wassalam, Abu Basir yake ce masa qultu qala qultu li Abi Ja'far alaihi salam.
Na'am.
Na gaya wa Imamu Bakir alaihi salam, ma aisaru ma yadkhulu bihi al-abdu nara. Wani wurin na ga sun wani wasali, ma aisaru ma yudkhilu bihi al-abda nara.
Na'am.
Ka gani ko? Ma'ana ta farko, menene mafi saukin abin da bawa yake shiga wuta saboda shi? Ai bihi bi sababihi.
Da wannan abin, sakamakon wannan abin.
Wani abu ne saboda shi cikin sauƙi da wurwuri mutum zai shiga wuta.
Wato wani dalili ne yake kai mutum wuta da wuri haka?
Yawa, in mun karanta a wancan wanda na ga sun wasalin, a ma aisaru ma yudkhilu al-abd ma yudkhilu al-abda nara.
Na'am.
Menene mafi saukin abin da zai shigar da bawa wuta? Amma saboda bihi ɗin nan A nan gurin wannan ma'ana ta farko ita ce tafi daidai. Ma aisaru ma yadkhulu bihi al-abdu nara. Menene mafi saukin abin da saboda shi mutum zai shiga wuta?
Na'am. Abu Basir yake tambaya.
Abu Basir yake tambayar Imam Baqir alaihi salatu wasalam. Imam Baqir yake cewa man akala min malil yatimi dirhaman.
Na'am.
Wanda ya ci dukiyar maraya ko da dirhami. Muka karanta waccan ayar inda Allah yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Haƙiƙa waɗanda suke cin dukiyoyin marayu, dukiyar marayu bisa zalunci, to ba komai suke ci a cikinsu ba face sai wuta.
Na'am.
Ko wasa yaslawna sa'ira. Da sannu za su shiga ita wannan wutar.
Haka ne.
Don haka a nan sai ya ce to waccan aya da Allah yake cewa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama, sai yake ai yana so ya ce mana duk wannan ayar da ka gani da aka ce fa anna lillahi khumsahu, Allah yana da kaso, khumsin nan za akwai kasan Allah a ciki, akwai kasan manzon Allah wa lirrasuli wa lidhil qurba, wannan ma'ruf, wannan sananne lidhil qurba ɗin nan makusanta.
Na'am. Haka.
Ko wal yatama, waɗanne irin yatama? Sai na Imam Sadiq yana so ya ce mana ai yatama ɗin nan ma da ake faɗa ba fa yatama na ko ina ba ne. A'a, tun farko shi khumsi an sa shi ne na wannan fa, an sa shi ne ga suwa? Ga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Dan haka yatama ɗin ma na Ahlul Bait ne, masakinu ɗin ma na Ahlul Bait ne, Ibnu sabil ɗin ma na Ahlul Bait.
Na'am.
Ma'ana idan da wani sharifi, wani sayyid, sayyida da a garinsu yana da hali, sai tafiya ta kama shi, da tafiya ta kama shi sai guziri ya yanke masa. To yanzu shi idan za a taimaka masa ba sadaka za a bashi ba, sai a bashi me? Daga kumasi.
Na'am.
Ko? To Imamu Sadiq yana so ya ce mana wannan kacokan tana magana ne akan Ahlul Baiti, wato wannan zilqurba da yatama din da masakin da Ibnu sabil duk ana nufin na Ahlul Baiti. Wannan kuma ma'ana din wasu daga malaman sunna su ma akan ma'anar da suka tafi kenan.
Na'am, haka.
Na'am. Sannan akwai wasu hadisai din ma da suke magana cewa kamar yadda na faɗa, idan mutum yana mallaki wani abin mallaki riba ta zo, wajibi ya fitar da khumusi a ciki in lokacin yayi.
Na'am. Na'am.
In lokacin fitar da khumusi. Idan bai fitar da khumusi ba, sai ya je ya yi amfani da wannan kuɗin, ya sai sutura ya sa, ko ya sai shimfiɗar da zai sallah ya sa, to wannan suturar tasa da ya sa da kuɗin da khumusi ya hau kai bai fitar ba, to yanzu afuwan, to yanzu sallarsa ba ta yi ba. Saboda menene? Ya yi as-salatu fi thawbil maghsub, ya yi sallah a cikin tufafin da yake maghsubi ne, na ƙwace ne. Domin mun faɗa ba yana daga cikin sharuɗa na ingancin sallah shine taharatul libasi wa ibahatuhu.
Na'am.
Tufafin mai sallah ya zama mai tsarki, sannan tufafin mai sallah ya zama na halal.
Na'am.
Menene na halal? Ai Allah ya kuna maghsuban, kada shi tufafin ya zama na ba na ƙwace ba. Me ake nufi da na ƙwace? Shine ya zama cewa ba nasa ba ne, kuma walaisa ma'azunan fi isti'malihi, ba kuma a yi masa umarni da ya amfani da shi ba. Wannan al'izin din sawa'un kana sarihan am bil fahwa.
Na'am.
Akwai izini a sariha ce eh, a ce eh, yanzu ne maka izini kai amfani da wannan tufafin.
Na'am.
Ko kaga sakarar nema. Akwai kuma izini da a'a zan zo in ce maka suke ce al'iznu bil fahwa shine menene? Wani abu ne na mulazama.
Na'am.
A bisa al'ada idan na ce maka ai shiga cikin gidan nan nawa ka zauna, ka yi amfani da shi, ka gani ko idan akwai rijiya ko idan akwai famfo, in akwai ruwa a gidan, Kaga wannan yana nuna cewa kuma bani da buƙatar in zo in ce Ya kamata na shiga ban ɗakin gidan nan?
haka.
Ya kamata na ɗebi ruwan gidan nan na sha?
Duk ba buƙatar wannan.
Ya kamata na yi sallah a gidan nan? Kaga ba buƙata.
Gaskiya ne.
Akwai wasu abubuwa da yake a al'adance in an ce yi amfani da abu kaza ko to wannan akwai abubuwan da ba su aka ce kai amfani da su ba, amma kuma bil fahwa.
Sosai.
Mulazaman magana shine wasu abubuwa a bisa urfi, a bisa al'ada, dama in mutum ya ce ka zauna a gidansa, to ai domin za ka shiga ban ɗaki.
Za ka shiga
In baya so ka shiga ban ɗaki sai Yauwa, idan baya so ka yi amfani da abin, to sai dai ya togace.
Inda ruwa za ka yi amfani da shi. Haka, ya ce
In ko bai togace ba, to urfi bisa al'ada, to za ka yi amfani da wannan abu. To da za mu kaddara mutum ne ba ka yake cewa gashi nan ka yi amfani da, in za ka yi sallah ma ga kaya nan kana iya amfani da su. Kaga karare baka izini. Haka ne ko? Ko kuma ya ce ma to shikenan, duk abin da ka buƙata dai insha Allah ba matsala. Kaga anan shi ma ya kusa da karara cewa a yanzu za ka yi sallah sai ka ga tufafin nan sai ka ɗauka sai ka sa. To ai kaga ai da ma an ce ba matsala.
Gaskiya ne haka.
Ko? To don haka ma'anar gasbu a fiqhu tana da ba lalle sai an zo mutum ya zo ya zare ma ido ba, ya ko ya sa ƙarfi ya kwata ko ya silalo ya ɗauke baka sani ba, duk ba sai an yi haka ba.
ya kwaci abu ta ƙarfi
A'a, idan kai amfani da abin mutum ba tare da saninsa ba,
ko ba izininsa ba,
ba izininsa ba, al'izinu bil fahawa, wannan izini din na cewa ana iya gano shi ne. Wani lokacin ma akwai, kamar da na sha faɗa, akwai al'izinul laula'i.
Na'am.
Al'izinul laula'i bi ayi ma'ana shine cewa yanzu sai in ce ai wannan kayan na Muhammadu ne.
Na'am.
Tsakanina da Muhammadu akwai alaƙa mai kyau. In yana nan ya ganni na sa ne amfani da shi ba zai damu ba. Kuma in ma baya nan in na sa in na gaya masa ba zai damu ba. Saboda haka ba dan baya nan ba ko ba haka ba, ai da yana nan da na tambaye shi. Amma da ike baya nan ne shi yasa ban tambaye shi ba. Amma kuma in ya sani ba zai ce komai ba. To shi ma an da wannan to babu matsala, za a iya amfani da shi.
Haka.
Amma ina gizo yake saƙa, na san ba zai yadda ba. Tana iya ma amna takun saƙa da shi.
Akwai ɗan saɓani.
Tana iya ma na san ba ma ya san a taɓa masa abinsa. Akwai mutane irin haka. Kana rayuwa da mutum amma baya son a taɓa masa abinsa.
Tabbas.
To kuma sai ka ɗauka sai ka yi amfani da shi.
Kaga ya zama gasaba kenan.
Kaga shi ma wannan gasbu ne. Amma na sha faɗa mutane mu suna nan. Sai mutum ya ga a to ya alwala zan ko ruwan waye ma barin ɗauka in yi alwala da shi.
Sosai.
Sai ce ai sallah zai, ko kuma ya samu guri ko ina ne in ya ga dama ya sallah. Ya ce ai sallah
ko ya ga ruwa a cikin buta kawai. Shi yana gani ya san akwai, aikin Allah zai kawai sai ya ɗauka ba tare da izini.
yana ganin cewa aikin Allah To duk wannan abun in kai shi kayi gasubu kayi ƙwace a ma'ana ta fiqhu. To nan Imam Bakir alaihi salatu wassalam yake cewa bai halatta ga mutum ya sai wani abu daga dukiyar da kumasi ya hau kanta ba har sai ya isar da haƙƙi ga ahalinta, ga ahalin haƙƙi. Kaga wannan magana ce ta Imam Bakir alaihi salatu wassalam. Ka gani sannan wani hadisi ma yana ce mana daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa la yu'dharu abdu nishtara min al-khumus shay'an an yaqula ya rabbi ishtaraytuhu bimali hatta ya'zana lahu ahlul khumus. Bai halatta ga ba a yi wa mutum uzuri dukiyar da khumusi ya hau kanta kuma ya amfani da ita ya je sai wani abu, kuma ya zo ya zauna cewa Ubangiji ai wannan da kuɗi na na siya. La la la, ya ce kuɗin nan ba zai zama halal gare ka ba har sai ka fitar da haƙƙi na ka isar da haƙƙin ga ahalin khumusi.
Na'am.
Sannan wannan a taƙaice a waɗannan wasu ruwayoyi da muka karanta, kamar ruwayoyin suna da yawa, mun ce za mu faɗa haka. Abu na ɗaya, ba za mu yi istinbadin hukunci ba ne daga ciki. Abu na biyu, muna so mu ƙara nuna wa mutane ne cewa fa ga maganganu na imaman Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Haka.
Wato idan zaka zo ka ce min Imamu Malik ya ce, Imamu Shafi'i ya ce, a Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, wane abu, zaka ce ka ce Ibn al-Qayyim ya ce kaza, zaka ce Ibn Taymiyyah ya ce kaza, zaka ce na zamanin nan ma Ibn al-Uthaymin.
ko Abu Hanifa,
To yanzu kuma in ce Imamu Sadiq ni ne zan ji nauyi?
Gaskiya.
Eh, ni ne zan ji nauyin in zo in ce Imamu Sadiq ya ce kaza? Sannan kuma maganar wa tafi nauyi, tafi kusa da manzon Allah?
Magana Imam Sadiq.
Ta Imamu Sadiq ko ga Imamu Bakir wanda manzon Allah ya aiko a gaishe shi?
Haka.
Maganar su zan ji ko ta waninsu?
Haka.
Ko kuma idan na ce a shi kenan ka ji tasu ta waɗancan, ni kuma ka hana ni jin ta waɗannan.
Bayan haka ma in muka duba ga tarihi, su wayannan malaman ɗin na mazahibul arba'a, wasu daga cikinsu ai sun ma yi karatu wajen Imam Ja'far Sadiq.
Ko Biwasiɗa ko mubasharatan.
Sosai, har ma suna itirafi ba dan wani a cikinsu yana itirafi cewa ba dan shekarun nan da ya yi ba da ya halaka.
Laula sanatani lahalaka Nu'manu. Ka gani?
Ka gani?
To waɗannan abubuwa ɗin, waɗannan abubuwan do abubuwa ne da suke muna karanto waɗannan hadisai ɗin domin alƙalli ya zama dalili a wajen ka gobe kiyama. Ta mun karanto maka magana Imamu Sadiq, mun karanto ma magana Imamu Bakir, ko?
Haka.
To wannan min bab. Nan kuma akwai wani hadisi na ƙarshe da zan karanta a nan. Ba dan sun ƙare ba. Alhalabi ya karɓo hadisi daga Imamu Sadiq alaihi salam cewa fi rajuli min ashabina yakunu fi awanihim fayakunu ma'ahum fayusibu ghanimatan, qala yu'addi khumusana wa yatibu lahu. Cewa mutum ne daga cikin ashabuna, mabiya na Ahlul Bait alaihi
Alaihi salam. Na'am.
Ko yake cewa ya zama yana lokacinsu, sai ya samu fayusibu ganimatan, sai ya samu wata ganima. Kaga ta'amulin sahabban a'imma, kalmar ganima suna ta'amuli da ita akan ya samu wata fa'ida.
Hakan.
Wa illa fa yusibu ganimatan, ta ya mutum ga imami yana daga cikin sharuɗa na yaƙi fi sabilillahi, na jihadi, ko ya zama cewa a ƙarƙashin annabi ne ko a ƙarƙashin imami ma'asumi.
Haka.
Ko ba haka ba? Ko kuma na'ibin imami am ne ko khas.
Haka ne.
Ka gani ko?
Na'am.
To ba zai yiwu ba a ce kawai wannan ga imami kuma yana tambayar ga wani can ya tafi ya samu ganima. A ina zai je ya samu ganima in dai yaƙin dai ganima ta keɓance yaƙi? Saboda haka suna yin amfani da kalmar ganima ɗin nan a ma'anarta cewa a'a, ya samu wata fa'ida. Shi kenan imami yake cewa yu'addi khumusana, zai fitar ya isar da khumusinmu, wa yatibu lahu, sai wannan dukiyar ta halatta gare shi. Wannan kenan. To sai muka yi nuni ga wata mas'ala muhimmiya, bambanci tsakanin abin da yake tsakanin khumusi da menene da zakka. Mun wuce wannan. To abin da muka ce za mu ƙara ishara da shi shine bambanci tsakanin alfai'u da kuma abin da ya shafi al'amfalu. Domin ita wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, yake ce mana wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Nan Allah yana magana ne akan abin da ya shafi a cikin suratul Anfal ne ita wannan aya. Kaga karar ana maganar ganima ne, ana maganar khumsi ne. Amma nan da Allah yake cewa yas'alunaka 'anil Anfal qulil anfalu lillahi war rasul. Saboda anan kamar yadda na ishara a baya cewa wasu cewa suka yi ai wannan sura, wannan aya da yace yas'alunaka 'anil Anfal, Allah ce qulil anfalu lillahi war rasul, cewa ai ita wannan aya ta shafe ma ma'anar raba khumsi. Sun ce an yi yaƙi a lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai aka samu ganima. Suka ce sai rigima ta tashi a tsakanin musulmai. Ko ba so nake in bayanin rigimar aka ce kaza, wannan ya kaza, wannan ya ce kaza ba, a cikin sahabbai akan rabon ita wannan ganima.
Haka.
To shikenan sai suka ce ai sai Allah ya saukar da aya, ai qul yas'alunaka 'anil Anfal, suna tambayar ka to yanzu an samu anfalu ɗin nan ya za yi da ita? Suka ce sai Allah ya ce qulil anfalu lillahi wa rasul, shikenan an gama.
Kawai yanzu amfalu ɗin nan ta Allah ce da manzo, shikenan, ba wani wanda yake da kaso a ciki. Da haka sai suka ce to nan ita wannan aya kawai ta shafe maganar rabo ne na menene, na ganima. Don haka yanzu an samu kawai kasan nan Allah da manzansa ne, shikenan kowa. Amma malamai abin da suke faɗa, malamai na makaranta Ahlul a cewa a kowace aya tana nan a mahallinta.
Na'am, haka.
Waccan wa'lamu anna ma ganimtum tana kan can mahallinta.
Mahallinta.
Ko yas'alunaka anil Anfal, ita ma tana kan Wannan wama akwai kuma wannan aya da Allah tabaraka wa ta'ala yake magana, wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fama awjaftum alaihi min khailin wala riqab.
mahallinta.
Sai suka ce, suka rarrabe a nan, suka ce a dukansu waɗannan da fai'u da amfalu da khumusin, dukkansu komai akwai aya da ta yi ishara a kansa, ɗaya bayan ɗaya guda uku. Saboda haka bambanci tsakanin To.
Kuma lokacin mu dai. Insha Allah.
To, babu laifi.
Za mu dan je hutu, idan muka da sai mu dora daga inda aka tsaya insha Allah.
To, babu laifi.
To, insha Allah, muna godiya sosai.
To, yayi kyau.
To, alhamdulillah, masu kallon masu girma, insha Allah za mu je hutu rabin lokaci. Da fatan za a dakace mu, idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya. To, alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah mun dawo kuma kamar yadda aka saba za mu sake haɗa ku da su malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To, Allah gafarta malam, mun dawo gare ku.
To, Malam Muhammad, muna magana ne akan cewa wasu malaman suna ganin cewa kumasi da amfal wani abu ne guda ɗaya. Amma a takaicen takaicewa muna so mu ce ba wannan ra'ayin mu za mu yi amfani da shi ba. Muna so mu ce mutane akwai bambanci tsakanin amfal da kuma khumusi da kuma abin da ya shafi wato fai'u. Suka ce kaga na farko idan muka kalli da khumusi da amfal da kuma fai'u, dukkansu haƙoƙi ne na dukiya da aka ce ga waɗanda za a bawa.
Haka ne.
Ɗaya kenan. Amma ita alfai'u ko sai suka ce ai min fa'a ya fi'u ne. Abu idan ya tafi ya dawo shi ake ce masa fai'u. Kamar sai suke ce a to ai kamar dukkan wani abu da yake daman a duniyan nan ai arzikin manzo sallallahu alaihi wa sallama ne. Ma'ana dukiyar da kafirai suka mallake sai Allah ya dawo da ita ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma suka ce ta yaya? Suka ce ayat ta yi nuni ta ce fama aujaftum alaihi min khailin wala riqab, ai ba a yaƙi ba. Wato idan waɗanda ba musulmi ba da kansu sai suka sulhu suka bar wa manzo Allah wannan dukiya, ko to wannan ta zama fai'u kenan. Allah ta'ala ya dawo da manzon Allah ita, sannan kuma wannan haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ko idan baya nan wannan kuma wannan yana daga cikin mansabi na imamai da suke a bayansa, imamai na Ahlul Bait waɗanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya naɗa su da umarni na Allah.
Ta'ala.
Sai suka ce amma ita kuma amfalu, amfalu kuma ita ce wata dukiya da ba mai ita, dukiyar da daman ba mai ita. Suka ce kamar wani daji da ba mai shi, kamar wasu duwatsu da ba mai su, wani fili nan da aka samu, wani gona, wani falale nan da aka samu, wani ruwa, wani da wata dukiya na wasu abubuwa da yana daga cikin amfalu kenan. Ya zamanto babu waɗanda suke da ita, to wannan na manzo sallallahu alaihi wa sallama ne, bayansa kuma sai imami a bayansa.
Haka.
Wannan a kulasance a takaicen takaicewa akan abin da ya shafa, akwai karatu mai yawa akan ta ba, shi yasa na ce zan ɗan yi ishara ne alaƙalli dan mu wuce. Sai wata magana muhimmiya a nan, Malam Muhammad. Ai mun ce za a yi magana, to yanzu mun ji akwai humusi ko? Wannan humusin kuma muka ce bai keɓanci ganimar yaƙi ba.
Haka.
To wannan humusin kuma in an fitar da shi haƙƙin wane ne?
Yani masraful khumus, suwa suwa za a ba wannan khumusin?
Haka.
To a littattafai na fiqhu abinda suke cewa shine ai wannan khumusi ɗin, kamar yadda riwayoyi daga Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, yadda imamai suka faɗa, shine cewa ai khumusin nan ana kasa shi ne, wato in an ɗauki 1/5 ɗin nan, 1/5 ɗin nan shine khumusi. To shi wannan 1/5 ɗin, 1/5 kenan ko? To sai kuma a zo a kasa shi gida biyar. Suka ce sahamun minhu lillah. In aka kasa shi kaso biyar, kaso ɗaya na Allah ne. Sahamun minhu li rasulihi, kaso ɗaya kuma kaso na manzan Allah ne, kaga biyu kenan.
Biyu kenan.
Wa sahamun lidhil qurba.
Na'am, na uku.
Kaso na uku kuma nawa, na suwaye? Na zawul qurba, makusanta. Kaso na huɗu kuma na aitam, li aitam. Ko li aitami Bani Hashim. Na marayu, amma wani marayu? Na Bani Hashim. Wa sahamun li masakinihim. Sannan kuma wani kaso na biyar ɗin na suwane ne? Na masakin, miskinai, na suwane ne? Na su Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Ko yawwa, kaga dama an ce fa ana lillahi khumsuhu ko walil rasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin, sai ya ce menene? Wa ibn sabil. Afuwan, ɗazu biyar na ce ko nawa?
Na'am, ɗazun biyar.
Biyar, to kuskure ne shi. Yawwa, za a kasa shi zuwa wato ainihin kaso shida za a kasa shi. Yawwa, kaso shida za a kasa shi. Saboda haka waɗannan zil qurba, fa anna lillahi khumsahu wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Ibn sabil ɗin ma dan tafarki ake cewa da Hausa ko, wanda yana cikin matafiyin da guziri ya yanke masa. Shi ma nawa? Sai aka ce li abna'i sabilihim, ay damir ya'udu ila Bani Hashim. Shi ma ainihin matafiyi na Bani Hashim wanda guziri ya yanke masa, shi za a ba wa wannan. Kuma sai wa hum haula wa haula hum qarabatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan su ne makusantan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda Allah ya ambace su a Qur'ani, ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina, su ne Banu Abdul Muttalib. Ka gani, azzakaru minhum wal untha, matansu da maza. Wa hum ghairu ahlil bait. Ga mahallin shahid, nukuɗar da nake so na zo kanta. Wasu idan suka tashi magana ahlul bait suna cakudawa, suna cakudawa tsakanin Banu Hashim ko Banu Abdul Muttalib da kuma waɗancan ahlul bait da manzo Allah ya ce abi. Suna cakudawa, sai su cakuda.
Su zama da su abu ɗaya.
Sai a ce alwana, alwana, alwana. A'a, mu abin da yake a wajenmu shine akwai Banu Hashim, waɗanda Banu Hashim ɗin nan su ne Banu Abdul Muttalib.
Haka ne.
Ko wanda a tarihi da matsayinsu a musulunci, da yadda suke tare da Annabi kafin aiko shi, da yadda suke tare da Annabi bayan an aiko shi, da kuma yadda suka zama masa katanga har manzon Allah ya bar duniya. Waɗannan Abdulmuttalib baba ne na Abdullah. Abdullah shine mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai aka ce Banu Abdul Muttalib, ‘'ya'yan kakan manzon Allah, ‘'ya'yan Abdul Muttalib ko?
Haka ne.
Waɗannan su ne waɗanda suke ƙurba ɗin nan, su ne zawul ƙurba da Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa anzira ashirataka al-aqrabina, ka gargaɗi danginka makusanta, su ne ashira, su ne makusantan Annabi.
Haka ne.
Ko? To su waɗannan aka ce su ne waɗanda hukuncin khumusi ya shafe su.
Na'am.
Amma an aka ce maganar Allah ta'ala da yake cewa innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, la, ba kuma ana nufin waɗannan mutanen da za a ba khumusi ba.
Wato abin daban-daban.
Wannan kuma daban ne.
Su wannan keɓantattu.
Waɗannan a cikin ahsanto, a cikin Banu Abdul Muttalib ko Banu Hashim, to akwai wasu keɓantattu, su kuma sunan su ahlul baiti.
Gaskiya ne.
Dan kada mutane su ringa cakuɗa al'amarin.
Haka.
Ka gani ko? Sannan kuma aka ce kusanci da manzon Allah ɗin nan, ko kuma mutum ya zama yana kusa da shi ma yana cikin Banu Hashim ko Banu Abdulmuttalib, aka ce manin tasaba ilaihi min al'abi. Ko mutum yana da nasaba da Hashimu, yana da nasaba da Abdulmuttalib ta wani ɓangare? Ta ɓangaren uba, ba ta ɓangaren uwa ba. In ka ce mana a Sayyida Zahara salamullahi alaiha, ko ai gashi ‘'ya'yanta manzan Allah ya ce ‘'ya'yansa ne, amma kuma ta ɓangaren uwa, su mu ce eh mana, abinda manzan Allah ya faɗa haka ne mana.
Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
Da haka sai malamai suka ce eh, idan mutum ya danganci wannan hukunci na ‘'ya'yan Sayyida Zahara salamullahi alaiha da wannan hukunci da Allah ya ba su na ahlul baiti alaihi salatu wassalam, saboda wannan shi kansa Ali, ko shi kansa Ali kaga ai yana daga cikin ina? Banu Hashim din.
Haka ne.
Haka ne ko? Saboda haka 'ya'yan Ali kawai waɗanda ba ma ta hanyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba, su ma suna daga cikin waɗanda za a ba kumusi.
Na'am.
Haka ne ko?
Haka.
Su kuma 'ya'yan Sayyida Zahra a cikinsu kuma akwai waɗanda Allah ya keɓance da shugabanci.
Gaskiya ne.
Kaga waɗannan su ma matsayinsu daban.
Haka.
Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, su waɗannan 'ya'yan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce Allah ya sanya tsatsan kowane annabi ko zuriyar kowane annabi a cikin tsatsansa, amma ni Allah ya sanya zuriyata a cikin tsatsan Aliyu dan Abi Talib. Muna iya ɗaukan cewa wannan wani hukunci ne da ya keɓance su.
Keɓantacce na musamman ne.
Haka ne ko? Mu rufe magana.
Haka ne.
Shikenan ko? Tambaya, mutumin da ya zamanto cewa yanzu shi ana yawan wannan tambayar ba sharifi ba ne, ko mu ce babarsa ce sharifiya, amma babansa ba sharifi ba ne, shin za a bashi kumusi ko ba za a bashi kumusi ba? Ce a'a. Malamai suka ce na'am, yana da sharafi. Mahaifiyarka ta zama bahashimiya, kana da sharafi. Mahaifiyarka ta zama sharifiya, ka samu wannan sharafi na cewa kai ma kana da wani tsatso da ya dangane da manzo sallallahu alaihi wa sallama ta ɓangaren uwa. Amma ta ɓangaren hukunci na fiqihu, kai baka daga cikin waɗannan waɗanda aka haramta musu cin zakka kuma aka za a ba su humus. Baka daga ciki. Su waye suka daga ciki? Waɗanda ta ɓangaren uba ne suka danganci wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wa bi ta'birin akhar suke da dangantaka da Banu Hashim.
Haka ne.
Kaji wannan, Malam Muhammad?
Na'am, haka ne.
To na yanzu mun ce to akwai kasan Allah, akwai na manzon Allah, akwai na zawil qurba.
Haka.
To sai aka ce ai wa sahmu zawil qurba aw wa sahmu dhil qurba fi asr rasuli li ahli baitihi al khasatan. Wannan a zamanin manzon Allah, wannan kaso na zawil qurba a zamanin manzon Allah to ina ahlul baiti ne kawai. Ba na dukkan Banu Hashim bane. Iya na ahlul baiti ne.
Alaihi salam.
Wa min ba'dihi lahum, bayan annabi kuma nasin ne dai. Ko thumma li sa'ir a'immatul 12 min ahlil baiti. Bayan annabi ya tafi, wannan kaso na zawil qurba suwa za a bawa? Imamai na ahlul baiti.
Alaihi salam.
Kaji wannan lissafi ko?
Haka ne.
To kasan Allah kuma ya za a yi da shi? Ko shine aka ce anna sihama thalathata lillahi, ai sahamun lillahi wa sahamun li rasulihi wa sahamun li dhawil qurba. Suka ce lil unwan. Me ake nufi lil unwan? Ai ana nufin cewa wannan kasan Allah da na manzan Allah da na zawil qurba, ai mahalli wato mansabi ake bawa. Wato a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a ina za mu ga Allah mu je mu bashi ko musu? Ba za a bawa? Wakilin Allah za a ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ka san manzon Allah ba za mu ba, masha Allah yana nan da ransa dama, kaga shi za a ba Ko?
nashi ne.
To yanzu babu manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, to imamai na ahlul baiti Su ne za su karɓi kasan Allah da na manzan Allah da kuma nasu zawil qurba.
Na'am.
Kaji wannan kaso uku wa zai ɗauka?
Haka. Zai zama imami ne zai
Imami ko wani yana iya ce a idan manzan Allah ya karɓi kasan Allah ya zai da shi? Shine suka ce wa anna sahamallahi li rasulihi yad'uhu haythu yasha'u.
Na'am.
Wannan kasan Allah din ai na manzan Allah ne.
Haka.
Wa zai karɓa wa Allah? Manzan Allah ne zai karɓa.
Haka.
Shine jakada.
Jakadansa a doron ƙasa.
Jakadansa a doron ƙasa, shine khalifan Allah a ban ƙasa.
Rahmatan lil alamin. Haka.
To annabi zai karɓi wannan kasan Allah, zai sanya shi inda ya so.
Na'am.
Kaji ɗaya. Wa ma kana lin nabiyyi, shi kuma wannan kaso na manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, min sahmihi, na kasansa, wa sahmillahi, da kuma wannan kasan Allah din, ya kunu min ba'dihi lil imami alqa'imi maqamahu.
Na'am.
Imamin da zai zo a bayansa na farko wane ne? Imamu Ali. Imamu Ali da ya zo, wannan kasan Allah da na manzan Allah da na zawal qurba yana hannun wa? Yana hannun Imamu Ali.
Haka ne.
Ko da haka anan muka ga a kasan nan kuma si kaso nawa muka kasa shi? Shida.
Kaso shida, haka ne.
Kaso uku ɗin nan ya zama kaso ɗaya na Allah, ɗaya na manzan Allah, ɗaya na zawal qurba. Muka ce bayan manzan Allah gaba ɗaya kaso uku ɗin nan zai koma hannun wa?
Zai koma hannun imami
Imami. Da haka yanzu kenan za a raba kumusi biyu. Kumusin nan an raba shi biyu, kaso ɗaya kai tsaye zai tafi wajen wa?
Zai tafi ma'asumi.
Zai tafi wajen Imami masumi.
Haka ne.
Haka ne ko? Suka ce lil mansab. Don haka kuma bayan imamai sun shuɗe, wannan kasan na imamai, na Allah da na manzan Allah da na imamai, zai tafi wajen wa?
Da na zawal qurba. Zai tafi
Zai tafi wajen na'ibul imami khasatan aw amman.
Na'am.
Na'ibin imami zai tafi wajen wanda, misali da zamu ce imami kafin ya bar duniya ya ce wane na'ibina ne, da sunansa ya faɗe shi, kaga anna'ibul khas kenan.
Haka ne, ya ayyana shi.
Ko? Ya ayyana shi, ya ce wannan za a ba. A in kuma babu, a daman imamai suwa suka ban mana? San ban mana mujtahidai.
Haka, wanda suka cika sharuɗa.
Waɗannan mujtahidan da suka cika sharuɗa su ne za a ba wa wannan kumasi.
Haka ne.
Haka ne. Kuma mutane suna tambaya, in mun fitar da kumasin nan wa za mu ba wa? Sai muka ce to kun ga yadda gasa yake, akwai kasan Allah, akwai na annabi, akwai na zawul qurba. Wannan kaso ukun wane ne za a ba? Imami.
Haka ne.
Imamin nan baya nan sai mujtahidi. Ko?
Haka ne.
Haka ne ko? Idan to sai kuma kaso uku na ƙarshe. Sai kaso uku na ƙarshe.
Na'am.
Su kuma kaso uku na ƙarshe ya za a yi da su? Ko sai aka ce a wannan zamani su kuma waɗannan kaso uku na ƙarshe, sahamun li'aitami bani Hashim, wa sahamun li masakinihim, wa sahamun li abna'i sabilihim.
Na'am.
Akwai kaso na marayun Banu Hashim.
Na'am.
Wato kuma nan zai zama cewa a Banu Hashim akwai marayu ko ba marayu?
Akwai.
Sharifai da muka tare da su akwai marayu ko ba marayu?
Akwai.
Akwai su. Ko to sai ya zama na an yi amfani da wannan kumasi ɗin don gudanar da al'amuran rayuwar marayu na Ahlul Baiti.
Na'am.
Wasu hamun lima sakinihim, a ba miskinai a cikin su. Me ake nufi da masu sakina? Ne fuqara, ba ana nufin guragu a cikin su ba.
Na'am.
Ko ana nufin a'a, babu sharifai waɗanda suke hashimawa, waɗanda suke miskinai talakawa ne. To sai ya zama na an jibinci lamarinsu da menene? Da al'amarin kumusi.
Na'am.
Ɗaya kason kuma na uku shine menene? Shine idan wasu matafiya daga cikinsu guziri yanke musu, muna cikin gari muka ga wannan sayyid ne, sharifi ne, guziri ya yanke masa, ko sai mu yi masa abin da zai mai da shi har ya koma gida da yadda zai ɗawainiyar kansa ya ci ya sha.
ƙare mashi, na'am.
Misali fa nake wannan.
Haka ne.
To kaji wannan kaso uku kenan ko? To wannan sai ta kai mu cewa ashe shi yasa muka ga a yanzu sai ka gama an ce kawai kuma sai za a kasa shi kaso biyu. Kaso ɗaya na Allah da manzan Allah da zawil qurba.
Haka.
Dama yana hannun wa? Yana hannun mujtahidi. Wannan kuma kaso ɗin shi ma na aitam da abna'us sabil da masakin, kaga kaso ɗaya kenan, sai a kasa shi kaso biyu. To duka waɗannan guda biyu in aka ɗauka gaba ɗaya, kai yanzu aikinka shine za ka fitar da humusi. In ka fitar da humusi, waye wakilin Da zai zama ya jibinci al'amarin wannan kumusi shine mujtahidi.
Haka ne.
Ko? Shi kuma mujtahidi ɗin nan idan ya karɓi kumusin nan, yana da kyau mutane su gane, saboda yanzu shubuhohi sun yawa.
Haka ne.
Sai mutum ya zo ya zauna ya tara mutane su ta masa kabbara. Ko? Yana ta ƙarya, yana cewa wai shi 'yan shi'a suna kaza suna kaza. A kumusin nan idan har mutum shi bai sani ba, alhamdulillah mu mun sani, kuma mu mun gani, kuma mu mun ji a jikinmu.
Gaskiya ne.
Haka ne. Waɗannan kaso na Allah da manzan Allah da kuma na zawil qurb na ahlul bait ɗin nan, imamai, da kuma waɗannan kaso gaba ɗaya da kake gani, duk yana komawa kuma kan al'umma ne.
Gaskiya ne.
Ko domin waɗannan kumasosin da kake gani, dukkan al'amuran da suka shafi na rayuwar al'umma, ko ba kuma waɗancan ba ma na ahlul baiti. Idan ka zo ka gani, in ka je Iraki, ko in ce duk inda 'yan shi'a suke rayuwa, waɗanda suke amfani da kumusin nan irin yadda muka yi bayani ɗin nan, za ka ga cewa za ka ga in ka sai ka ga in ka ga makarantu sai ka ga su waye suka gina su.
Za a ga wanda suke karɓar Mujtahidai ɗin.
Za a ga cewa su waɗannan mujtahidan, Za ka ga mujtahidi ya ana juya kuɗin kuma sai a ƙarƙashin sa shi ba adadi.
Sosai.
Amma shi a gidan haya yake yake rayuwa.
A gidan haya Sosai. Za ka ga an gina makarantu,
A sai Sistani gashi ya ishe ka misali.
Sosai. Da al'umma za ka ga ana taimakawa, ba wai yana haɗa kuɗin da ya cinye ba.
Haka ne ko? Za ka gani Akwai ɗan labari da aka fitar da shi a baya, makaranta ne ko masallaci aka gina. Aka ce mun sanya sunanka.
Na'am.
Ko? Ya ce a'a, ni asuwa da za ku sanya sunana.
Haka.
Ku sanya wa masallaci suna.
Bayan
Ga imamai na Ahlul Baiti duk sun kare ne sunayen da za a sa sunana. Eh? Saboda haka za ka ga cewa harkokin makarantu, asibitoci, za ka ga asibiti ga sunan asibitoci da yawa mun san su.
Sosai.
Za ka ga waɗannan asibitocin waye gina su? Za ka ga marja'in nan mujtahidin ne ya gina. Waɗancan da suke so su ce a duk abin da ka samu sai ka je ka bawa marja'in shi'a. La, ba wai zuwa yake wai a bashi kuɗi wai ya zo ya ce kuma ba duk abin da aka samu din ake ba.
Ya zo ya kashe
Kaga ita maganar ba daidai ba ce.
Haka ne.
Na farko ba duk abin da aka samu ake bashi ba.
Ba daidai ba. Gaskiya.
Na biyu kuma idan an bashi ba ana nufin shi kuma an bashi abu ya zauna kawai yana jin daɗi yana la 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 la.
Haka bane.
Al'amarin al'umma ake gudanarwa.
Sosai.
Shi yasa duk inda ofishin mujtahidai yake zaka ga menene? Zaka ga bangarori ko nan wani ɓangare ne a ofishin kula da marayu yake na mutane, nan wani ɓangare ne a ofishin marasa lafiya marasa shi, nan wani ɓangare ne a ofishin yana kula da abincin marasa shi.
Sosai.
Haka za ka ga abubuwa.
Wato duk dai abubuwan da suka shafi al'umma.
Haka za ka gani.
a nan Abubuwan suke ake sarrafa su.
In ka ga sai ka ga asibitoci, makarantu, hanyoyi, abubuwa da yawa za ka ga na al'umma da suke buƙata, domin su ne amintattun hannayen da idan aka kai musu zai zama al'amarin al'umma ya gudana.
Haka. Abubuwan da al'umma ke buƙata na rayuwa sosai. Gaskiya ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
Yawwa.
To Allah gafarta malam, muna godiya sosai da wannan gwalagwalan bayanai.
Masha Allah.
Allah saka muku da alkhairi insha Allah.
Masha Allah.
Za mu ɗan je hutun rabin lokaci insha Allah, in muka da sai mu dora. To masu kallon masu girma, da fatan ana fa'idantuwa da wannan jawabai din, kuma insha Allah dai za mu je hutun rabin lokaci kamar yadda aka saba. Idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya. To alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar da yadda aka saba, wannan filin yanzu naku ne, za a iya shigowa domin a yi tambaya ko a turo sako insha Allah. Kuma a hakan dai muna sanarwa ita wannan namba wacce aka saba kira, wato wacce aka saba kira kai tsaye, za a iya amfani da ita ta hanyar WhatsApp a kira dai. Za mu karanta nambar kamar haka insha Allah. +234 070 20 90 71 71 insha Allah. Ita ce dai nambar da aka saba kira, kuma akwai WhatsApp a kanta. Idan akwai masu bukatan kira na WhatsApp, za a iya kira domin shigowa cikin wannan shiri ɗin kai tsaye insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu.
A ce ai da turanci ka karanta musu nan.
To Ya kamata a karanta da Hausa ko? To insha Allah ga dai ta nan: 070 2090 sannan sai 7171 insha Allah. To Allah gafarta mana.
Yanzu an karanta masa da Hausa To Malam Muhammad, muna bayani.
Da Hausa insha Allah. Na'am.
Akan cewa khumusin nan ya ake da shi, su waɗanda ya je hannunsu ya za a yi da shi. Ka ce kaga ana magana ne fa akan cewa yanzu shi waɗancan kaso uku in an karɓa aka kai wa mujtahidi.
Na'am. To malam, muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkanku da shigowa cikin wannan shiri.
Ala shiga ta malam, barka ka dai, barka da
To sannan ku, da wa muke tare?
Kuna magana da Aminu Sadi Mahuta.
To Malam Aminu, muna muku barka da shigowa. Bismillah, muna jin ku.
To alhamdulillah, da farko muna miƙa jajen da ta'aziyar mu dangane da ta'addancin da wannan la'anannen mujrimi Buhari ya yi akan Maulana Sirri Zakzaki.
Na'am. Haka.
Shekaru 9 kenan.
Na'am.
Muna jajantawa, Allah ya shahada shahidanmu.
To ilahi amin amin.
Sannan kuma ina jinjina ga malaminmu Sheikh mai sunan malam.
Almajiri ne.
To insha Allah su malam suna jin ku, suna kuma amsa. To ilahi amin.
Makaranta.
Ilahi amin.
Allah ƙara hasken makaranta.
Ilahi amin.
To kuma shi gabatarwa shi bai mai fatan alkhairi.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi, muna amsa.
Masha Allah. Abin da muke so dan ji hankali zan iya mudakala kan wannan program mai albarka.
Na'am.
Wannan program din gaskiya ya bige ni sosai.
Na'am.
Kuma abin da nake so magana kai shine a ƙara jawo hankalin yan uwa mu na nan su fahimci muhimmancin kumusi, musamman masu wadata.
Na'am. Gaskiya ne.
Da yawan masu wadatan mu nan gaskiya ba san haƙƙin kumusi ba.
Na'am.
Kuma ba su cika fidda shi ba. Ba ɗan ƙara jan hankalin yan uwa sosai da su fahimci kumusi haƙƙi ne na Allah, kuma wajibi ne a hidda shi.
Haka ne.
Wannan kenan. Ya Allah sa tashi lafiya.
To muna godiya sosai da wannan jan hankali. Insha Allah, Allah saka muku da alkhairi insha Allah.
To
To insha Allah muna godiya.
Muna godiya.
Insha Allah mun gode sosai. To a gafarta malam, kun ji jan hankalin da a yi jan hankali ga masu kuɗinmu musamman a can muhallanmu su fahimci cewa wannan dai kumusi wato wajibi ne a fitar da shi.
Na'am. Akwai bawan Allah da ya yi min magana kwanai cikin sati ɗaya ko biyu, 'yan satuttukan baya da suka wuce, yana cewa wai shin a Najeriya wai ko ana ba da kumusin ana ba da kumusin nan kuwa?
yake tambaya Allah sarki.
Na ce masa to wallahi dai kaga yake cewa to ka ganni nan dai shekara da shekaru a matsayina na shi a mabi na Ahlul Bait alaihi Ya ce amma wallahi har yanzu na kasa rarrabewa tsakanin kumusin nan da zakka.
Na'am. Na'am. Alaihi salam. Allah sarki.
Kaga shi isa da muka zo sai muka yi bayani muka ce ga zakkan nan, ga abin da ake fitowa zakka, ga kuma kumusi.
aka bambance, Gaskiya ne.
Ko duk da muna cikin bayanin har yanzu.
Haka ne, ba a kammala ba.
Yawwa, sannan kuma saboda wasu suna ɗaukan cewa irin kumusi da yadda ake fitar da shi da yadda ake karɓarsa irin zakka ne.
To malam, muna da wani bako din insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ta yanke, da fatan za a sake kira insha Allah. Allah gafarta malam, mu ci gaba.
To shi nake cewa kamar a ce ko a'a, wasu kuma ko tunanin da yake cikin zuciyarsu irin tunanin nan ne an ce a ai akwai jubatu zakati, cewa akwai masu zuwa su karɓo su tattara zakka.
Na'am.
Ko cewa shi ma ko sai suke tunanin kumusi kamar irin wannan yanayin ne. Ko to shi yasa zaka ga cewa akwai na sha faɗa a wannan zaure, A wannan shiri na sha faɗa na cewa akwai lokaci da na ga wani labarai ne nake kalla.
Wannan shiri ɗin, na'am. Na'am.
Da na ga labarai a Jamhuriyar Musulunci ta Iran cewa shugaban 'yan sanda ne yake bayani, ga 'yan jarida an je, ga ofisoshin maraji'u, mutane da kansu sun zo suna kawo kumusi.
Na'am, masha Allah.
Babu wanda ya tura musu saƙo ya ce kai ku kawo kumusin nan ko a kama ku. Babu wanda ya je ƙofar gidansa ya kwankwasa masa ya ce mun zo karɓar kumusi. Domin ba haka ake kumusin ba.
Haka to malam, muna da bako.
Kumusin nan Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkanku da shiga cikin wannan shiri.
Malam, malam barkanku da aiki.
Yawa malam, sannun ku, da wa muke tare?
Muna gaida malam da kuma tare da mai gabatarwa.
To muna amsa.
Allah saka da alkhairi wannan.
Muna godiya sosai. Da ya sunan malamin?
Karatu da ake shine ake cewa sara akan gaba.
Na'am.
To, masha Allah.
Na'am, masha Allah.
Madalla.
Lallai wannan karatu muna fa'idantuwa sosai. Ina ce malam ya tambaya ta shine dangane da kumusi.
Na'am.
Kamar wanda ya saka yake magana, lalle yan uwa nan ɗin dai kan a ƙara jan hankali saboda ya zamto suna cire
An san muhimmancin abin, na'am.
Na'am.
To dangane da kaman amfanin gona namun nan mu dai kamar irin su gero, su dawa, su to yaya za a yi wurin cire kuma su ma sun shekara ne ko kuma yaya ne da yake yanayin da za a ya fitar da haƙƙin kuma a ciki?
Na'am. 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 Na'am.
Na'am.
To insha Allah.
Da kuma a kayayyakin da ya kamata ake amfani da su na yau da gobe, su ma akwai su ne kuma su ne a kansu ne, ko kuma dai yaya dai abun yake wasu abubuwan? Inda malama ya yi bayani da yawa akan abubuwan su da suka a cikin shirye-shiryen da suka gabata.
Na'am.
A tashi lafiya.
To insha Allah. Ya suna malamin? Na'am.
Na godiya.
To insha Allah, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To malam Kwanji.
To ina ba da saboda amsar wancan nake ƙoƙarin na bayar.
Haka ne.
Cewa shugaban 'yan sanda ne yake bayani cewa gashi ofisoshin marja'ai mutane suna ta layi.
Haka ne.
Ba wanda ya je ƙofar gidansu ya fito da su ya ce sai sun zo sun ba da kumusi ko a hukunta su.
Na'am.
Ba wanda ya aika musu da sako ko ya kira su a waya, ba wanda ya ce musu uffan. A'a, su ne akan kansu suke zuwa.
To malam, muna da wani bako din. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Muhammad Bello ne daga Jalingo.
Malam Muhammad Bello, muna muku fatan alkhairi. Bismillah.
Masha Allah, Malam Muhammad Bello, barka dai.
Akramakallah, barka da dare.
Masha Allah, ya kuke a jama'a?
A lafiya kalau malam.
Kwana biyu kun ɓoye, Malam Muhammad Bello.
Akramakallah.
To masha Allah.
Sai mana afuwa malam.
To sannan ku malam.
Sannan ku insha Allah. Bismillah.
Malam, ya kuke, ya kuke, ya ƙoƙari, ya ijtihadi malam?
Alhamdulillah, madalla.
Sannun ku da aiki malam, Allah taimaka.
To ilahi amin amin.
Allah taimaka, Allah saka da alkhairi.
Ilahi amin amin.
Insha Allah muna muku fatan alkhairi malam.
To masha Allah, a gaggai da mutane da jama'a baki ɗaya insha Allah. Yawwa.
To za ku je Allah malam.
Na gode madalla. Insha Allah.
To insha Allah.
To
To muna godiya sosai Malam Muhammad Bello.
Yawwa.
Insha Allah.
Yawwa.
Na'am.
To Malam Muhammadu, ka ji dai bayani na ko?
Na'am, haka.
Sai ce to amma duk da irin wannan abin da mutane suke kuma su da kansu suke kawa, babu mai ce musu uffan ku zo ku kawo kumusi.
Babu mai cewa kawo, su da kansu sun san cewa wajibi ne da ya hau kansu, kuma suke ƙoƙari wajen saukiya, suna kawowa da kansu.
Amma a can ɓangare guda akwai revenue na gwamnati.
Na'am.
Da a ce kul haraji na gwamnati. Akwai haraji na gwamnati.
Na'am.
Duk lokaci in yayi za a yi ta tura mutum text message. Lokaci fa yayi, ka zo ka biya harajinka.
Ka zo ka biya wannan.
Ka zo ka biya harajinka. A watakila ma a kira mutum, watakila ma a rufe masa gurin sana'a, watakila ma a yi maka kaza, watakila ma a hana shi wani abu.
To muna da wani bako din. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, to ta yanke, da fatan za a sake kira. Na'am, ana gafarta malam.
To, Amma duk da haka, duk da matakan da gwamnati take ɗauka na sai an biya haraji, amma mutane sai su yi ta ƙoƙarin ya za su kauce wa biyan haraji.
Na'am.
Amma ɓangaren kumusi ba wanda zai ce musu ba za ba ɗan ba soja, ba ɗan sanda, ba wanda za a tura maka, amma mutane suna ta cincirundo. In lokaci mutum har baya iya kwana da dukiyar saboda cewa bari ya kai kumusin nan. Me ya janyo haka? Da kansu suke cewa ana tambayi, aka zo ana hira da mutane, ana interview da su, suna sahun biyan kumusi. Me yasa da ka zo zaka ba da kumusin nan? Me yasa ka zo? Waye ce, waye je fito da kai daga gida? Ya ce la, ai wannan wajibi ne na shari'a.
Na'am, da ya hau kansa.
Haƙƙi ne na shari'a. Kuma sannan idan ban fitar da shi ba, rigar jikina, kuɗin nan da ya hau kumusi ya hau kansa, idan na yi sallah ban fitar ba, na sai riga ne sallah, sallah ta ba ta yi ba. In na yi gina gida da kuɗin nan na yi sallah a ciki, sallah ta ba ta yi ba. In na ci abinci, na ci abinci cakuɗe da abincin haram. Haka dai yake.
Haka.
To saboda haka gujewa wannan cewa haƙƙi ne na shari'a, bari na fitar da kuma nan na bayar.
Haka ne.
Hankali na ya kwanta, na fitar da haƙƙin shari'a.
Hankali ya kwanta.
Da haka fahimta ce. Ko amma yana ganin wancan kawai wani tsarin wasu mutane ne, kawai tsarin gwamnati ne ta tsara shi duk yadda zai misali, Ka gani ko?
Haka. Tsarin gwamnati ne ta tsara biyan haraji haka da sauransu.
To ala ayi halin, me nake ba ina so in ce a'a ku kada ku ba da haraji, ina ba da misali ne, fahimta ce. Shi ma haraji din in aka fahimtar da mutane cewa a'a ai haraji gwamnati tana ayyuka da shi, tana muku titi, tana kaza, tana kaza, kaga mutane in suka gane wataƙila ba sai wasu da yawa ba sai an je an ce an tirsasa su ba, sai je su kawo kuma harajin su ko. To amma ana abinda mutane suka fahimta, mun karanto, me yasa muka karanto waɗancan ruwayoyi? Mutane su fahimci muhimmancin kumusin nan. Ko muka ce kumusin nan fa idan aka lura, Malam Muhammad, ba fa yana nufin fa a karɓe wa mutum dukiyarsa ba, ba yana nuna a takura mutum ba. Za mu yi bayani dalla dalla insha Allah a shirye-shirye nan gaba. Sai tambayar wannan bawan Allah
wanda ya magana akan cewa kamar amfanin gona su dawa, masara, za a fitar masa
da mun yi bayani a baya cewa shi abin noma ɗinnan banda alkama, banda sha'ir, banda dabino, banda inibi busasshe. To duk wani abin noma in aka yi banda waɗannan abubuwan guda huɗu, to in dai kai noma yanzu, idan kai noma yanzu ka kashe kuɗi, ka sai taki, wataƙila ka karɓi hayar gona, wataƙila ka biya ma'aikata, wataƙila ka sai kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. In ka gama noman nan ka fitar da abin noman nan, amfani ya zo sai ka fitar da duk wahalhalu da aka yi, to shi kenan in wannan abin sana'a aka yi da shi aka siyar, to in aka siyar ana juyawa ana juyawa, idan shekara ta cika abin da ya rage a riba sai a fitar masa da kumus.
Haka.
Duk da za mu zo mu bayani dalla-dalla da ainihin maganganun malamai akan wannan al'amari insha Allah ta'ala.
Na'am. To kenan zai iya zama kamar su kayan gona ba kuma sai ake fitar masa kai tsaye ba kenan.
Yawwa, ai
sai idan kamar a ce an bayan an girba an kila sai da su aka yi aka juya kuɗin ko aka yi wani abu.
Akwai sharhi ne. Abinda nake nufi da juya, wasu ai noman na sana'a suke.
Haka ne.
Haka ne ko? Akwai kuma lissafin shekarar noma din, abin noma. Akwai guraren da ai ta abu ba so ɗaya suke noma shi ba a damunar ma wala Allah.
Za su yi maimaita wajen su biyu.
Don haka shekarar noma ba wasu malamai da suke bayani ba irin wannan shekara ce ta a ce daga bara zuwa bana ba. A wasu ka ce ai daga girbi zuwa girbi ne.
Na'am.
Ko ba haka ba? Daga girbi zuwa girbi, ko daga zuwan amfani zuwa zuwan amfani. So da haka idan abu za a fidda, za a amfaninsa zai zo sau biyu ko sau uku, shikenan wannan shine lissafinsa. Za mu yi bayani
insha Allah. Muna godiya. Muna kuma da wani bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, barkanku da shiga cikin wannan shiri. Da wa muke tare?
Kuna tare da Muhammadu Shafi'u.
Malam Muhammad Shafi'u, barkanku da shiga wannan shiri. Bismillah.
Barka da an wani lafiya.
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya. Bismillah, muna jin ku.
Yawwa, tambayar da nake ni a kan wannan wanga bayani na humusi da ake yi.
Na'am, bismillah.
To kaman akwai wani abu da ake ta noma kamar riɗi, an ce wai shi ana bada kaman zakar shi, wai in ka hudda tiya 9 ta zakka ce tiya 1 taka. Wannan magana tana da asali ko kuma ba ta da?
Na'am. Na'am, to insha Allah su malam suna jin ku.
To malam, in dai kana jina malam Shafi'u, a fiqhu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, riɗi ba zakka ake fitar masa ba, kamar yadda na yi bayanin nan, khumsi za a fitar masa shi ma. In an yi noman riɗi ɗin nan ya fito an samu amfaninsa, ko ba haka ba, aka sai da shi aka fitar da a ainihin jarin uwar kuɗin da kuma ribar, to idan shekararsa ta zagayo ko sai zama na ribar nan tana nan akwai wani abu da ya ragu a cikinta, to wannan ribar ita za a fitarwa da komasi. Yawwa.
To insha Allah.
Na.
To da fatan malam mai tambaya.
To insha
akwai wani bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Hello.
Na'am, muna jin ku. Bismillah, da wa muke tare? To ina ga ta katse, da fatan za a sake kira insha Allah.
To ala gafarta malam, mun da gare ku.
To.
Na'am.
Shi
wannan ga wani bako din.
To babu To babu laifi.
da yake filin nasu ne dai. Insha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alwilaya, barka da warhaka.
Barkan ku da wannan lokaci, da wa muke tare?
Danganan malam daga Taraba.
To muna muku fatan alkhairi, bismillah.
Malam Dangana malam kenan.
Ya Gajiya, ya himma, ya lamura?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna jinjina da babban bakonmu wannan karatu, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin, su malam suna amsa.
Tun na dawo gida na samu karatun, ban je yadda ya kaya ba dai, amma na san an Abinda malamanmu suka iya da ƙoƙarin da suke yi, fatan dai Allah ya saka musu da alkhairi.
To. To amin, ilahi amin.
Wannan lokuta da suke bayarwa, Allah ya saka da alheri.
Ilahi amin, amin.
Masha Allah.
To insha Allah muna godiya, Allah saka muku da alkhairi insha Allah. To Allah gafarta malam.
To madalla, insha Allah. To ka gani nake cewa to akwai buƙatar kamar da yake a cikin jerin mawdu'an da za mu yi magana a kansu, shine magana akan shi wannan kumasi na amfanin noma. Ko in Allah ya za mu zo mu bayani a kansa dalla-dalla saboda ainihin yawan tambaye-tambaye da ake a kansa da ita ƙasar noman da shi amfanin noman. Ko waɗannan in Allah ya da za mu bayani.
akwai wani baƙo ɗin. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina ga ba a jin mu. Na'am, bismillah, assalamu alaikum. To ina ga da fatan za a sake kira. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya suna malamin? To ina ga ta katse. To akwai wani. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Na'am, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare? Na'am. To insha Allah da fatan za a sake kira. To malam.
Na'am. To ka gani akwai abin da ya shafi ko mutum shi kansa bishiya misali tana yi wa Yawwa.
To ga wani bakon nan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Ina magana da Jawad daga Jos.
Na'am, da wa muke tare?
Jawad daga Jos.
To Malam Jawad, muna muku fatan alkhairi, bismillah.
Muna maka fatan alkhairi da kai da malam.
To muna godiya Malam Jawad.
Cikin koshin lafiya.
To masha Allah.
Na'am.
Bayani ne akan humusin nan, saboda na zo na da shirin ne ban ji shirin daga farko ba.
Na'am, Allah sarki.
Masha Allah.
Yawa.
To.
To insha Allah.
Masha Allah.
To akwai wani bakon dai. Assalamu alaikum.
Salam rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Na tare wata sista daga Katsina.
Na'am. To bismillah.
Wata sista daga Katsina.
To malama sista barka dai. Masha Allah.
Na'am, bismillah, muna jin ku.
Mu muna ji sai A ci gaba da magana, muna ji.
Muna jin ku, bismillah. Na'am, to ina ga ta yanke, da fatan za a sake kira insha Allah. Na'am.
To ka gani cewa akwai bayanin da in Allah ya so ya yarda za mu yi shi, za mu yi iya gwargwadon hali, za mu yi ƙoƙarin mu yi dalla-dalla.
Insha Allah.
Da ita ku bishiya ce, ko ai mutum zai zama yana da bishiya, yana bishiyar mangwaro ce, bishiyar menene misali, duk shekara tana 'ya'ya ne ko kuma a'a ko gona yake da ita, lambu ne, me duk irin waɗannan abubuwan duk za mu yi bayani dalla-dalla in Allah ya so ya yarda. Wannan Malam Jawad da ya ce yana.
To akwai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Yawa, barkanku da fatan kuna lafiya. Da wa muke tare?
Ya jama'a, ya ƙoƙarin ku?
Alhamdulillah. Ya sunan malamin?
Sunana Magaji Ahmad.
Malam Magaji, muna muku fatan alkhairi. Na'am. To ta yanke, da fatan za a sake kira.
Insha Allah, ga kuma lokaci. To malam, lokacin namu dai saura kaɗan, ko za a ɗan
Yau wato shine Malam Jawad da yake cewa a ƙare masa bayani akan kumusin. To da yake mun faɗi abubuwa da yawa.
Sosai, an yi bayanai.
To kuma abin da nake so, insha Allah ya ci gaba da bibiyan mu a wannan shirin.
Eh, insha Allah.
Kuma wanda aka yi ma ana sawa a YouTube na Alwilaya.
To muna da bako. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan ku da shiga wannan shiri. Ya suna malamin?
Sunana Muhammad Izul Arab daga Jos. Ina gaida Malam Ibrahim Abdullah.
To malam, muna godiya. Bismillah, muna jin ku.
Mai gabatarwa, Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya sosai, Allah saka muku da alkhairi kuma.
Dukkan ma'aikatan Lula da sauran malamai da suke ba da lokacin su da su Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To amin.
Lallai ana ƙwarai da gaske ƙwarai. Malam, tambayar da zan yi a takaicen takaicewa malam, saboda
Na'am, bismillah.
Allah ya sa mun sani.
Na'am.
Su saurara ba. Wato a taƙaice dai shi dai kumusi, wato shi kuɗi dai ba a cire mishi zakka, kumusi ake cirewa. Zakka wasu nau'i ne na wasu abubuwa da aka lissafo da suke tsuruwa da ƙasa, kaman kala bakwai kenan ko malam ka lissafa?
Kala huɗu.
Na'am.
Kala huɗu.
Kala huɗu. Na'am malam, kala huɗu. Shi kuɗi sam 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 kumusi at all times ake cire mishi, ba zakka ko.
Na'am. Eh, tabbas.
Saboda malam ana bujiro da wannan tambayoyin har da wasu zarge-zarge wasu malaman Ahlus sunna, ma dai Allah Ubangiji sun sani ne ba su yi, wallahu alam, za su ke bidiyo suna suka suna malaman wani ma ya yi bidiyo kwanan malaman ba ka ganin malaman shi'a kullum bulbul za ka dinga yin saboda ana ba
Haka dai, suna ta sharance sharance, na'am.
Suna ƙwace wa mabiyansu kuɗaɗe wai da sunan wani abu wai shi kuma sai kamar ba sa tsoron Allah da nassin Qur'ani da ya bayani alal akalla ko ba jin larabci dai Allah ya ambaci wannan kalma ta humusi dai alal akalla, amma mutane su rufe su wallahi lazim bai ba daɗi malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
To amin.
Insha Allah.
To insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi. To Allah gafarta malam, gashi lokacin namu ya tafi gaba ɗaya.
Kwarai da gaske.
Sai dai kun za a yi sallama ga masu
To babu laifi, sai in Allah ya nuna mana sati mai zuwa kaga sai da rai da lafiya sai mu dora insha Allah.
To insha Allah muna godiya, Allah saka muku da alkhairi.
Amin.
Insha Allah mun gode sosai.
Masha Allah.
To insha Allah masu kallon masu girma, sakamakon lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙare, kuma gashi ana dai ta kira, muna ba da haƙuri, sai a tara a shiri na gaba insha Allah za mu sake kasancewa tare da ku. A madadin shi babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah da kuma ni da na jagoranci shirin Muhammad Sufiyani Shano na muke maku bankwana, muke salama, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.